Yauwa, zan nuna muku yadda ake plugging na wannan system ɗin. Shi wannan system ɗin, kamar yadda nake bayani, kala-kala ne. Akwai irin wannan wanda yake da WiFi, wanda bai da connection, bai da waya wanda take connecting daga kwamfuta zuwa jikin wannan. Akwai irin wannan wanda kuma Bluetooth ne, akwai mai WiFi. Akwai wanda kuma za ka ga waya ne take connecting daga jikin system ɗin zuwa jikin wannan abun. So ita wannan Bluetooth ne, za ka sa shi a jikin nan kamar yadda na nuna, kamar haka. In ka jona, wuta zai kawo. Idan wuta ya nuna, bari na nuna muku yadda ake shiga. Idan wuta ya nuna, sai ka zo ka shiga cikin kwamfutanka haka. Ga yanzu na shiga cikin application ɗin da zai nuna mana. Ga sha yanzu a nan ya nuna VCI connected. So in za mu yi diagnosing, nan za mu danna. Kamar yadda kuke gani, yanzu ya kawo mu inda za mu yi selecting wani irin mota ne muke so mu yi scanning. So a nan ne za mu ce to nan za ka nemi sunan mota ko kuma ka faɗi ƙasan da aka yi motan. In ma baka gane haka ba, ga wurin searching, sai ka shiga searching haka, sai ka rubuta sunan motanka. Kana rubuta sunan motan, yanzu misali wannan Toyota ne, bari rubuta Toyota, Toyota. Ga nan Toyota ya kawo. So ko da ka zo a gurin ba ga sunan motan ka ba, idan ba ga sunan motan ka ba, ka dudduba duka ba ga sunan motan ka ba, za ka yi amfani da wannan searching, sai ka sa keyword, ka faɗi sunan motan. Kana faɗin sunan motan, za ta kawo maka sunan motan, sai ka zaɓi motan da kake so, sai ka yi scanning nata. Idan kwamfutan ya kasance ƙarami ne, iya wannan gurin za ka gani OBD2. Kun gani? OBD2 kawai zai nuna. Shi kuma wannan OBD2 ɗin kawai zai iya maka scanning matsalan da ke jikin injin ne ko kuma gearbox. Shi wannan da ka danna shi, baka buƙatan kai selecting wani irin mota ne, shi kawai direct zai je bincika ma meye matsala a jikin motan. Ana amfani da wannan hanyar idan kana sauri, kana son ba sai ka je kana sa serial number na mota ba da a wani gari aka yi ta da sauransu. Misali yanzu kun ga ne yana scanning yanzu, da direct kawai zai je cikin system ɗin motan ya gaya mana meye matsalan motan. Bari ku gani ya gama scanning. Bari ɗan yi haƙuri ya gama har ku ga yadda yake yi. Yawwa, kun gani yanzu da yake motar tana da security, security ya ɗauke. Ga nan ya nuna mana OBD ɗin ya yi failing saboda security na motan ya ɗauke. Bari in danna security. Yawwa, ga nan ya dawo ya yi connecting. Bari in ƙara shiga OBD2 ɗin saboda in nuna wa mutane yadda abin yake. Yawwa, kun gani ya buɗe ko? To yanzu yanda ya buɗe ɗin nan, ga yanda za ka yi reading na code. Wannan abun ya buɗe. Yawwa, kuna gani? Ga yanda za ka yi reading code, ga yanda za ka duba system status, ga yanda za ka yi freezing na frame, ga oxygen sensor testing, inda za ka yi oxygen sensor testing. Nan kuma inda in kana son ka goge check light ne, idan check light tana nuna a dashboard, za ka goge. Nan kuma za ka duba live data kamar da nake muku bayanin live data. Nan kuma OBD monitor testing ne. So misali reading data za mu yi, za mu danna nan wurin.
It's not this thing that bring this car. They scatter the tracker.
Kun gani? So ita wannan motan check light ɗinta bai nuna a dashboard ba, ta nuna no fault code. Wannan shine hanyar da muke bi. Kuma kamar da nuna nan wurin read code, anan ne ake duba matsalar mota. Nan kuma erase code, anan ne ake goge. Idan misali ka ga wani matsala a mota, ka gama, kana son ka goge, nan za ka danna erase code, sai ka danna OK. Gashi nan ya goge. To idan wata motar ne kuma, sai ka kashe ignition, ka ƙara dannawa, sannan ya goge. Za mu tsaya haka, za ku ji mu a wani bidiyon na daban kuma.